Malam Abba.
Wa alaikum salam, Hajara.
Na wani na gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
Dan Allah Malam Abba, canji zaka san mun, zan ba mai mashin.
To, canjin nawa?
1000.
Kai. Wallahi ba canjin 1000 na, amma nawa zaki bashi?
₦50 ne zan bashi.
To gaskiya ina ga dai in baki 50 ɗin. Eh to ba damuwa.
To Malam Abba, na gode.
A'a, ba
Malam Abba, na gode fa.
Ok, a to ba damuwa. Ai kin wuce haka.
Wallahi saboda tsabagen rashin abun hawa ma kaga ma ya ƙi shiga da ni ma wallahi.
Wallahi kin san yanayin nan da ake ciki sai haƙuri.
To shikenan Malam Abba, sai an jima.
To ba damuwa, kar ki damu. In kin samu dai canjin yake kawo.
To shikenan. Sai an jima.
To ba damuwa.
Mutumina.
Ya haka yi?
Wannan yarinyan amma yar gidan wane ne? A wani gida take a unguwar?
Kamar ya a wani gida take? Me haɗin ka da ita?
Ah, ina ga yarinyar ne ta burge ni, ga nutsuwa. Wannan da ganin nutsuwanta mutum ya same ta ya aure ta. Za ta haifa mana masu halin waliyai, halin mutanen kirki.
Amma abin ya ban mamaki. Kai na hawar gane mata masu nutsuwa kake, har fahimta kake ma ka gane wannan na da nutsuwa, wannan ba ta da shi.
Kamar yaya?
Yi mana.
Kakkare na nuna. Dan na ganta na ce ta burge ni. Na ga nutsuwanta. Kawai ni ka gaya mun 'yar gidan wane ne.
To ai barka je in ga yamma. Ko ma me wannan tafi ƙarfin ka, ba ajin ka bace kuma ba kalar ka bace. Dan wannan 'yar gidan mutunci ce.
Idan laji dan Abba, fita mana goge kwallin. Shi an gaya ma shi ba dan gidan mutunci ba ne? Ka gaya min duk kwalkwalin nan waye bai san mahaifin shi ba.
Wani ɗan iska, in wansa an rusa rumfan nan ba, ka koma ƙauye ka lalace.
Yanzu mutuncin ka gama magana yan silalla, in dai kana da kuɗi kana da mutunci. Kuma ana rushe ta karasa aji.
Na yana sai da kankana zai rina ni.
Ai kuma kun san wannan maganganun da kuke barazana ce, ba iyawa za ku yi ba. Dai dai tare wai muka taso da ku, amma ba ma hakan bane, ko ba tare muka taso ba, wannan barazana ce ta 'yan shaye-shaye.
Za mu iya goga ma idan mu kwalli, mu manta da duk wata dangantaka da take tsakaninmu da kai, mu shuka ma rashin mutunci.
Kar ka ƙara mun gorin shaye-shaye. In na ga dama dare ɗaya sai na ɓata ka.
Za ka ɓata?
Ka fi ni lalacewa.
To Allah dai ya shirye ku, ni dai addu'a da zan ci gaba da muku kenan.
Kawai ne rufin asirinka, ba na so mu samu matsala da kai. Kawai ka gaya mun 'yar gidan wane ne, ina ne gidansu, in je mu daidaita.
Ba zan taɓa gayan ma ba ko mutuwa za ka yi, saboda ni in ma na gayan ma sai Allah ya tambaye ni, sai Allah ya kama na yi.
Saboda bakin ciki.
A matsalar wannan ne kawai shi ta yi yawa. To daga yau na daina zama a rumfan nan. Rumfan banza ɗin iska ba ka da mutunci. An bar rumfan.
Daga yau ka gama arziki, tunda har mai gida ya daina zama a wajenka.
Hauka lalla, wuce ka ban guri dalla.
Dan ban tufar ɗaya.
Wa zai baka?
Ba za ka ban tufar ba?
Eh.
Tsakanina da kai akwai haka?
Allah ya shirye ku ne.
Guda da yawa wajenka.
Baka fi ba, dan Allah wuce ka ban guri.
Ba za ka ban ba?
Eh.
Akwai jamayya.
Haukan banza da barazana.